وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 23 ga watan Ramadana shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, mun tsaya a cikin Suratul A'rafi. Mun tsaya aya ta 56, 56, wadda yau za mu sake karantawa daga 55 in Allah ya yarda, daga ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku kirayi Ubangijinku tadarruan, kuna masu kaskantar da kanku, wa khufiya, kuma kuna masu ɓoye wannan kiran. Ma'ana kamar yadda muka yi bayani jiya, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa idan za a yi addu'a, a wa za a roƙa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Idan an zo roƙon Allah subhanahu wata'ala, sai aka sanya wa mutane wato ladabi. Wani irin ladabi? Shine in za su yi roƙon, su roƙe shi tadarru'an, suna masu ƙasƙantar da kansu. Kada mutum ya roƙi Allah subhanahu wata'ala yana jijji da kansa. Kai kana roƙo ne, amma kana roƙon ko a baka ko ba a baka ba, kai dai kawai dai kana addu'a ne. Akwai mutanen da suna ganin cewa su sun kai, sun yi ƙarfi, sun gagara. Saboda haka wani addu'an ma baya yi, saboda yana ganin to shi me zai nema? Idan kuɗi ne yana da shi, idan lafiya ne yana da shi. Amma ya manta cewa wanda ya bashi kuɗin zai iya karɓan kuɗin, wanda ya bashi lafiyan zai iya karɓan lafiyar. Mutane nawa ne masu kuɗi, masu hali, amma kuma za ka samu kuma ba su da lafiya. Mutum ya biya kuɗi, ya kashe kuɗi a asibiti mafi tsada a ƙasansa, amma bai samu lafiya ba. Ya sake wucewa ya je ƙasashen waje, ya kashe kuɗin, ya kashe kuɗin, ƙarshe dai hakan dai kuma zai koma ga Allah. Wani haka zai rayu shekaru masu yawa, amma ga kuɗin, amma kuma babu mai, babu lafiya. To ashe ana buƙatar ɗan adam ya dinga yin addu'a. Akwai ababe da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ke kare mutane.
Idan za ka yi addu'an kuma wa khufiya, mutum ya dinga yin shi yana ɓoye addu'ar. Ana so ya ɓoye, izna da rabbahu nida'an khafiya. Kaga Annabi Zakariya lokacin da ya kira ubangijinsa sai ya kira shi a ɓoye, ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Allah ya ji kuma Allah ya yi mana bayani kuma mu ma mun ji abin da ya roƙa. To shi Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Allah ce innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka wurin addu'a. Shi ne muka ce masu ƙetare iyaka, kamar mutum ya addu'a ya ce me? Ya ce Allah ya bashi matsayi a cikin aljanna irin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan ya ƙetare me? Iyaka. Ya san cewa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa zama me? Ɗaya ba. Kamar mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya sa shi ma kamar da tsuntsuwa yake furfurkawa ya dinga tafiya, to shi ma Allah ya mayar masa da halittansa ya zamanto irin na tsuntsu, sai ya dinga me? Sai ya dinga furkawa. Kaga wannan mai ƙetare iyaka ne. Allah zai iya yi, amma Allah subhanahu wataala bai sanya mutane ya sa musu me? Fuka-fuki ba. Wannan duka me? Duka ƙetare iyaka ne. To yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Me Allah ya ce?
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah subhanahu wataala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi barna a bayan ƙasa ba'da islahiha, bayan gyara wannan ƙasar. Mana bayan gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku bauta wa Allah kuna masu tsoronsa, wa tama'an, kuna masu kwaɗayi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah subhanahu wataala ya ce lalle rahaman Allah qaribun, yana kusa, minal muhsinina, daga masu kyautatawa. Allah subhanahu wataala ya ce wala tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, ba da islahiha, bayan gyaran ƙasar, bayan an gyara ta. Yaushe ne aka gyara ƙasa? Shine bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma tana kan ɓata, tana kan bautan gumaka, al'umma tana cikin wasu matsaloli da yawa. Amma da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo da rahama. Al'umma ta gyaru, al'umma ta yi kyau. To shine Allah yake cewa kada kuma mutane su dinga yin barna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi baya nan, sai kuma mutane su koma me? Su ci gaba da yin shirka. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ce wad'uhu khawfan wa tama'a. Idan za ku bauta wa Allah, to ku dinga bauta masa khawfan, kuna masu tsoro, wa tama'an, kuma kuna masu me? Kwaɗayi. Ma'ana idan mutum zai bauta wa Allah, ana so ya zamto yana bauta masa da ɓangare guda biyu. Shine yana tsoro, addu'ar da yake yi da aikin da yake yi na alheri, ya zamto yana jin tsoro, shin an karɓi wannan aikin ko ba a karɓa ba? Shine ma'anan khaufan. Kada mutum yana tashi yayi sallah, yana gamawa shi dai an karɓa ko ba a karɓa ba. Yasa za ga sallolinmu yawanci muna zuwa inda kawai za a yi da wuri, an kai ta, an gama, an gama, shikenan. A'a, da aka gaman an karɓe ta ba a karɓe ta ba, wannan mutum shi kwata-kwata ba damuwansa ba ne. Shi yana ganin cewa tunda ya sauke nauyi, yana ganin cewa kawai me an karɓa. To amma sahabban Annabi sallallahu ba haka suka yi ba. Shi yasa Ramadanan su suna wata 6 suna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai su su ga Ramadan. Bayan Ramadana sai sun yi wata 6 suna addu'a, suna cewa Allah ya tausaya musu ya karɓi azumin da suke na Ramadana.
Yanzu mu a cikin wane ne ke yin sati yana addu'a Allah sa an karɓi ibadan sanar Ramadana? Yana da wahala. Idan mun yi kawai mun gama, mun sauke ta, shikenan. Idan ka haɗa sallolinmu na tarawihi da sallolin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mu kaman wasa ne. Su suna yin rabin Qur'ani ko suna sauke Qur'ani, mu kuma muna yin daga alamtar zuwa nasi. In ka yi iya ƙoƙarinka ne ka gama me, ka yi minti 15 ko minti 30. Yanzu masallatai nawa ne suke yin tarawihi wanda ya wuce awa 1? Zai wahala ka samu. To kaga ashe mu ne muka fi buƙatuwa ga mu yi addu'a Allah ya karɓi me, ya karɓi ibadunmu, saboda ba mu yi komai ba. Azumin ma kuma kana yi kana kallon waya, ka duba wancan, ka duba wancan, wannan yanzu ya zauna a majalisa ku yi hira, kana itikafin ma halak ana hira da kai, abubuwa dai da yawa muna nan gashi nan kaca-kaca. Wanda me akwai buƙatar mu ne ya kamata ma a ce mun shekara guda muna addu'a Allah ya karɓi me ibadar mu, amma mu ba ruwan mu. Kowa ji yake ai shi yayi azumi guda 30. Idan ka je ka kai tahajjud din awa 1 awa 2 kana jin kafi kowa. To saboda haka shine yake so mu zamto mai wada uhu khawfan. Mutum ya zamto yana yin ibadan amma yana tsoron shin Allah ya karɓa, saboda wannan tsoron da zai sa shine zai sa ya dinga ƙarawa. Sannan wa tama'an shine kuma ya dinga kwaɗayin rahaman Allah, ya dinga jin cewa kai amma kuma to aljannan nan dai za mu shiga, amma dai ta rahaman Allah, aikin mun nan dai ba shi zai bamu ba, amma wannan rahamar ita ce me, ita ce za ta ƙwace mu. Kana jin cewa an yi ma wani rahama, an yi ma wani rahama, to ni ma in nayi kaza in Allah da za a mun rahama. Kaga mutum sai ya zamto yana me, yana tsakani. Shine wasu malamai suke cewa sai ya zamto kaman fuka-fikin tsuntsu. Kaga ai shi kowane ɓangare yana tafiya ne suna daidai, amma in ɗaya ya ƙasa to zai iya koma ƙasa. To kai ma haka ake so ka zamanto kana ibada wa Allah khawfan wa me wa tama'an. Waɗansu malamai suka ce ana so ya zamto a lokacin da mutum yake rayuwa ta duniya ya zamto yana sa hope, yana tsoro, ya zama khaufan kenan. A lokacin rayuwar duniya kullum kana jin cewa anya waɗannan ayyukan nan ana karɓa, anya ana karɓan su, anya ana karɓan su. Amma lokacin da mutum mutuwa ta zo masa, to a lokacin kuma yana cikin jinya, yana ganin cewa anya zai tashi, to a lokacin kuma sai ya dinga jin cewa ai zai haɗu da mafi rahama ne, shine Allah. Saboda haka sai ya dinga sa hope cewa insha Allah in ya haɗu da Allah to abin zai zo masa mai da sauƙi. Annabi sallallahu yana cewa bawa Allah yana tare da bawa ne a yayin da yake zatonsa. Idan ka yi zaton cewa za ka haɗu da shi lafiya, to za ka haɗu da shi mai lafiya. Idan kuma dama ka yi zaton cewa kana tunanin anya, to shi ma za a iya mai samun anya. Allah ya sa ya zamto ibadunmu su zamto khaufan da kuma me da kuma tama'an. Wannan kuma shine ayoyin Qur'ani da yawa suke magana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Za ga akwai kwadayi kuma akwai me, akwai fata. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kaga tsakani ne duka, bainar raja, bainal khawfi war raja. Sai Allah ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahman Allah qaribun, yana kusa da almuhsinina, su ne masu kyautatawa. Masu kyautatawa su ne suke mataki na uku. Mataki na farko su ne musulmai. Duk wanda ya imani da Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama me? Ya zama to musulmi. Amma lokacin da kuma ya kai wani mataki ya ɗara, sai a ce ya zama to me? Mumini.
Shi yasa Allah ce qalatil a'rabu amanna. Da suka ce su mummunai ne, sun yi imani, sai aka ce a'a, kullam tuslimu walakin qulu aslamna. Bai ku ce kun musulunta kawai, amma dai maganar cewa kun zama masu imani wannan da saura. To mataki na uku shine al-ihsan, shine mataki na kyautatawa, shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka dinga bautawa Allah kaman kana ganin shi. Fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk da kai ka san baka ganin sa, ai shi yana ganin ka. Shine duk abin da zaka yi baka, ko da mutane ba sa ganin ka, to zaka ji tsoron yin wannan abun saboda ka san Allah ne, Allah yana ganin ka. Idan mutum ya kai wannan matsayin, to shine ya kai matsayin na ihsani. To anan Allah subhanahu wataala ce rahamar Allah qaribun, yana kusa da almuhsinin. Rahma mace ce, akwai muzakkar akwai muannas. Kamar yadda qarib kaga namiji ne, da aka ce rahmatallahi qaribun, yasa ba ce inna rahmatallahi qaribatun ba, sai aka ce qaribun tun daga rahma. Kamar ka ce sayyaratun, sai ka ce mi jamilatun. Hadhihi sayyaratun jamilatun, wannan mota ce mai kyau. To kaga ba za ka ce sayyaratun sai ka ce jamila ba, jamil ba. To a nan wurin kuma sai aka ce rahmatullahi qaribun, ba ce me qaribatun ba. Shine Muhammadul Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa dalilin waɗansu malamai sun kawo dalili guda 13 wanda yasa ba a ce qaribatun ba. Shi kuma Qurtubi a cikin tafsirin sa yace akwai dalilai kusan guda 7, amma Muhammad al-Amin Shanqiti ya ware waɗansu wanda me yana ganin sun fi muhimmanci, kuma za mu ware wani ko ɗaya ko biyu a ciki sai mu wuce. Waɗansu malaman suka ce ai asalin lafazin ar-rahma innan daga gafur ne, gafara ne. Tunda shi kuma gafur kaga bai zamto yana da ta'un ba, to sai zamto wannan ma qaribun din kaman daga gafur ne kenan. Waɗansu malamai suka ce ala wazni fa'il qarib. Waɗansu malamai suka ce siyaki na salika na maganar Larabawa. A cikin maganar Larabawa yadda suke magana shine lafazin qarib. To abinda suke shine suna bambance tsakanin qarib na nasaba da kuma qarib na abin da ya shafi tazara. Wani yana kusa da ni na ‘yan uwantaka, wannan abun kuma yana kusa da ni na musafa, na abin da ya shafi tazara, ma'ana tazara na da wani kaza ne. To idan ya zamto kusancin qarib ɗin na nasaba ne, na dangantaka ne, to shi wannan abin da yake ɗauka shine kawai sai dai ya zamto namiji, ba zai ɗauki mace ba. An fahimta? Misali, mutum zai iya cewa Hindu batun minni, wancan na nasaba kenan. Ko kuma idan ya shafi abin da yake na musafa ne, na tazara ne, to shi kuma wannan zai iya ɗaukan me namiji ko kuma mace. Za ka iya cewa daruhu qaribun minni, gidansa yana kusa da nawa gidan. Za ka iya cewa kuma daruhu qaribatun minni, za ka iya cewa gidansa yana kusa da me nawa gidan. An fahimci da bambancin yake? To shine inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin.
Sai Allah ya ce:
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake aiko da ar-riyaha, iska, bushran, ya zamto yana albishir, bayna yaday rahmati, kafin saukar rahamarsa. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, a lokacin da iskan zai ɗauko wato sahab, girgije ko gizagizai, thiqalan, masu nauyi, mai nauyi, suqunahu libaladin, Allah ce sai mu tura shi libaladin, zuwa ga wani wuri macacce. Fa anzalna bihil ma'a, daga nan sai mu saukar da ruwa daga gare shi. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sannan sai mu fitar da kayan itace daga shi in. Kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Allah ce haka ne muke fitar da, kamar haka ne muke fitar da matattu, la'allakum tadhakkarun, dan ku zamto masu tunani. Anan Allah subhanahu wata'ala ce wa huwa alladhi, shine waɗansu malamai suka ce da aka ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati, shi Allah shine ubangijinku wanda ya halitta muku sammai da kasai da kaza, har aka zo ud'u rabbakum tadarruan, har aka zo wala tufsidu fil ardi. So anan sai aka ce wa huwa alladhi, shine dai shi Allah in, ma'ana wanda ya wancan din shine ma kuma me ya wannan din. Wa huwa alladhi yursilu riyaha, shi Allah shine wanda yake aika muku ar-riyaha, yake aiko muku iska. Allah shine yake aiko iska bushran bayna yaday rahmati, ya zamto wato albishir kafin saukar rahamarsa. Menene rahamarsa anan? Shine almatar, shine ruwan sama. Allah subhanahu wata'ala yana kaɗo iska, wanda kaɗo iskan da yake yi kamar me bishara ce na samun ruwan sama. Kuna cikin wani lokaci ƙasa ta riga da ta ƙeƙeshe ta bushe, sai ga iska ya fara kaɗowa yana tohowa irin na damuna. Zaga mutane sai su fara jin a murna cewa damuna za ta sauka. Inda Allah yake cewa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin wa liyudhiqakum min rahmati. Yana daga cikin ayoyinsa yana aiko muku iska ya zamto muku yana muku mai bishara, kuma waliyudhiqakum min rahmatihi, kuma ku ɗanɗani daga rahamarsa. Rahamar ita ce mai ruwan sama da take sauka. Kamar yadda yake cewa alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min khilali. Waɗannan ayoyin duka suna nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai yake saukar da ruwan sama. Yace hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Da Allah subhanahu wata'ala ya aiko wannan iska a ta zamto a tana ɗauke da nauyi, sahaban ɗin nan thiqalan ya zamto girazai a thiqalan masu nauyi, wanda suqnahu li baladin, wanda muke aika su zuwa ga me wani wuri. Yance balad shine gari. Amma nan idan ka ce Allah subhanahu wata'ala yana turo gizagizai sai ruwan sama sai ya sauka, da ya tayi sauka sai ya sauka a gari. In ka fassara balad da gari, to zai zamto kawai ruwan sama yana sauka ne a ina?
A cikin gari kawai. Su mutanen jeji ruwan sama baya sauka, haka ne kuma? Ai ruwan sama ma wani lokaci ya fi yawa ma a jeji akan me? Cikin gari. To saboda haka sai ka fassara shi balad da wuri, shine suqunahu li baladin mayyit, sai zamto wuri ne wanda me ya zamto macacce, ma'ana busasshen wuri. Allah subhanahu wata'ala zai saukar da ruwan sama a wuri wanda mai ya bushe, kamar yanzu yadda wuraren mu suke, ai bushe suke. Amma ana nan sai ga Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa, sai kuma ƙasan kuma sai ta dinga fitar da tsirrai, wata ran sai gan shi yayi kore shar. To a nan wurin malamai sun yi magana guda biyu. Don su malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce yusilur riyaha, yana aiko iska, bushran bayna dai rahmati, sai suka ce ruwan sama yana sauka ne daga wato ruwan da yake sama, wanda daga shi sai al'arshin Ubangiji. Mun ce ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa, yana muka karanta jiya, Allah ya halicci ƙasai guda bakwai, ya halicci sammai guda nawa? Guda bakwai. Waɗannan sammai in saman nan ya fi ƙasa girma, sama na biyu ta fi na sama na farko girma. To haka za ka yi tafiya har sama na nawa? Har sama na bakwai. A sama na bakwai kuma akwai kursiyi, shine wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Shi kuma kursiyin Ubangiji ya fi sammai da ƙasai mai girma. To sama da kursiyi akwai alma, akwai ruwa. To wannan ruwan shi kuma a sama da wannan ruwan sai kuma al'arshin Ubangiji. To wannan al'arshin shine aka ce sun mastawa alal arsh. Shine jiya muka karanta Allah ya daidaita akan me? Al'arshinsa. To wasu suka ce ai wannan ruwan yana sauka ne, ruwan sama da yake sauka yana sauka ne daga ina? Daga al'arshi. Amma kuma babu dalili, aya ko hadisi da yana daga wannan wurin ne ruwan yake me yake zuwa, ba a samu dalili ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan ruwan yana sauka ne da sababin wato ruwan teku idan yayi zafi sai ya zamto sai a samu tiriri, sai wannan tiririn sai ya dinga hawa sama har ya zamto a gizagizai ko wani abu dai haka. Daga nan ne sai Allah ya turo iska sai ya dinga kaɗa shi. Wannan kuma ina ga masu geography ma kusan irin shi ne a suka ce haka ne Malam Abubakar? Haka ne ko? Yawwa. To kuma wannan yana da nasaba, malamai tun da sun yi wannan magana cewa amma duk wannan ɗin da yake zuwa ruwan yana sauka da izinin waye? Da izinin Allah ne. Ai tiririn ana samun su da yawa, amma kuma wani lokaci ruwan baya sauka. Saboda haka sababi ne, kuma ya nuna cewa daman daga cikin ƙasa ana samun ruwa. Akwai ayoyi da yawa za ka samu suna ba da irin waɗannan. Akwai kuma irin su Mutanabbi, akwai waƙoƙi na Larabawa wanda za ka ga suna yin waƙoƙi suna fassara irin wannan abu na Larabawa tun na zamanin da da can. Za ka ji suna ce maka, suna kwatanta cewa mutum zai zamto maka kaman me, kaman teku ne. Eh, idan ina so in zamto maka na kaman teku na kusa, sai ya dinga baka kyauta kamar na teku na kusa. Shine sai ya dinga baka irin su abu, irin su lu'ulu'u, su waye. Sai ya ce kuma in kana so kuma in zama maka teku wanda yake bada kyauta daga nesa, sai ya ce sai in zamanto maka mai gizagizai, sai in dinga zubar maka da abu. Kaga kenan yana nuna cewa daga ƙasa abin yake tasowa har ya je me, har ya je can. To shine wannan ayar da Allah ya ce wa huwa alladhi yusilu riyaha Bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Sai ce fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sannan kuma sai tsirrai sai su dinga me? Sai su dinga fita. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wataala ce kamar haka ne muke fitar da matattu la'allakum tadhakkarun, saboda ku zamto masu tintintin. Ma'ana waɗannan abubuwan da ake ta koya mana, ake ta nuna mana, ana so ne a nuna mana ƙarshen mu, cewa ɗan adam yanda ya zo ya rayu a duniya, haka wata rana zai koma ga Allah, zai mutu, sannan kuma a cikin wannan ƙasar za a sake me? Za a sake fito da shi. Za ka fito sabo kamar yadda ka mutu, kamar yadda ƙasa take macece, aka zo aka fitar da kayan abinci sabo, to kai ma haka za ka sake dawowa mai sabo. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah na cewa ka dawo ka kasance, kai kasancewa za ka yi. Shi yasa halittan farko idan bai masa wahala ba, to dawo da halittan kuma shine zai masa wahala. Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Bala wa huwa al-khallaqul alim. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ce me? Sai kun, shikenan. Yana cewa kun sai ya kasance. Sai Allah ya ce wal baladu tayyib je.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce wal baladu tayyibu. Yanzu ya za mu fassara wal baladu tayyibu? Sai mu ce gari mai kyau kenan? A'a, ya za mu fassara kamar yadda muka faɗa ɗazu? Mun ce kalmar balad za a fassara shi da me? Da me muka ce? Da wuri ko? Kaga sai ka ce wal baladu tayyibu, wato wuri mai kyau, ya khruju nabatuhu bi idni rabbi. Sai ka ce wato tsirrai suna fita bi idni rabbihi, da izinin wa? Ubangijinka. Wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Lalataccen wuri kuma baya fitar da wani abu illa nakida, sai dan kaɗan, sai dan kaɗan. Ma'ana idan ka samu wuri mai kyau, kana da gona mai kyau wanda bai sha wahala ba, sai ka ga idan ka noma abu sai ka dinga samun alheri ne da yawa. Idan kuma ka je ka samu wani gonar wadda la'alla ta shekara 50, 60 ana ta noma ta, ba a kula da ita, babu taki, ba komai, to da idan ka noma sai ga ba abin da kake samu. Shine wallazi khabutha, lalataccen wuri, ba abin da zaka samu illa nakida, sai dai ɗan kaɗan. Sai ka ji an ce an samu gero mudu 1, mudu 2. Ka ji an ce gonan yana buƙatar me? Sai an kai masa taki. A ce sai an kai masa takin shanu, sai an kai masa takin kaza, sai an masa takin kaza. Wallazi khabutha kenan, la yakhruju illa nakida. To wannan ana ba mu misali ne da zuciyarmu, cewa zuciya mai imani, zuciya mai kyau, lokacin da ya samu saƙon Allah ya sauka wannan zuciyar, to sai zuciyar sai ta me? Sai ta gyaru, sai ta ɗauki wannan abu. Amma zuciya wadda ta zamto ta lalace, babu imani a cikinta, to sai ka samu cewa ba za ta me, babu wani abin da zai tasiri a wannan zuciyar. In ma la'alla akwai, sai dai me? Sai dai ɗan kaɗan ko kuma da wahala. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ce kamar haka ne muke jujjuya ayoyinmu liqaumin yashkurun, ga mutane su zama yashkurun, masu me? Masu godiya. Yasa ana so mu zamto masu godiya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka Ka noma ka samu mai kyau, alhamdulillah. Idan ma ka noma ka samu ba, to shi ma sai ka gode masa, sai ka yi haƙuri. Shi yasa ake cewa alhamdulillah, da daɗi da ba daɗi, alhamdulillah. Sai Allah ya ce:
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Kun ga Allah subhanahu wataala ya mana bayani, shi yake saukar da ruwa, za a kada iska zai kada gizagizai ya tafi da shi can, ya saukar a can, ya saukar a can. Duk inda Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya saukar da ruwa, a wurin ne mai ruwan zai sauka. Shi yasa zaka ga gizagizan za su taho, gari zai komai, a saukar da ruwa, amma kuma me sai ga wani wuri sun samu, wani wuri me ba su samu ba. To kaga mubashirat ɗin nan kenan, rahama ce da Allah subhanahu wataala ke saukar wa mutane. Kuma idan an saukar da ruwan sai mu ji daɗi. Shi yasa idan kana noma a wani wuri, kana noma a ƙauye kaza, ana muku ruwan sama, sai ka ɗauki waya sai ka kira, yaya wane wane wane, yaya an yi ruwa kuwa? Wani ya ce a ba ruwa ka, ai mun samu ruwa. Sai ka ji me? Sai ka ji daɗi. Amma idan ya ce kai, ai wurin nan gaba ɗaya ma yafi aka yi, sai ka ji wani iri. Ba haka ne yake faruwa ba? To Allah subhanahu wataala ke ba da labarin a littafi wanda shine ya halicci mutane, saboda haka shi yafi kowa sanin me mutane. To Allah subhanahu wataala sai ya dawo kuma yana ba mu labarin a annabawa. Yace laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Allah ce laqad arsalna nuhan, hakika mun aiko Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faqala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bauta in ba shi Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ina tsorata muku ranar mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad arsalna nuhan, hakika mun aiko annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutane. Yanzu menene za mu ɗauka cikin waɗannan jumlar? Shine arsalna nuhan, Allah ya aiko annabi Nuhu. A nan wurin sai aka fara da labarin kuma annabi Nuhu. Saboda me? Waɗansu malamai suna cewa annabi Nuhu ya zo ne bayan annabi Idris. Wannan babu hujja a ciki. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya fara aikowa. Wasu suka ce bayan shekara 800, wasu suka ce bayan shekara 1000 tsakaninsa da annabi Adam alayhi salam. Mutane sun koma bautan gumaka. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kaga mutane sun koma bautan gumaka. To Allah subhanahu wataala sai ya turo annabi Nuhu, shine annabi na farko. Menene dalilin da yake nuna cewa annabi Nuhu shine annabi na farko? Shine faɗin Allah subhanahu wataala inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Allah ce mun aiko da wahayi zuwa gare ka, kaiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa auhayna kama auhayna ila nuhin, wanda muka aiko wa annabi Nuhu wan nabiyina min ba'di, da kuma annabawa da suka zo bayan sa. Kaga waya annabin farko kenan? Wani ne manzon farko kenan? Shine annabi Nuhu alaihi salam. Bayan Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Adam, ka ai shine farko. To kaga yanzu annabi Nuhu an turo shi, an turo shi zuwa ga wa? Ila qaumihi, zuwa ga me? Mutanansa. Ashe kowane annabi ana turo shi ne zuwa ga waɗansu mutane takaitaitu daban, wasu jama'a. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, sai turo shi ga mutane gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum me jami'an. Ka gani, gaba ɗaya, kowa da kowa, da mutane da aljanu.
Ba wani wanda za a ware shi ko ya ware kansa a cikin wannan al'umma ya ce shi baya cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa wannan saƙon ya zama wajibi ya bi wannan saƙon. Wannan yake ƙara nuna falala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, babu ku da wani abun bauta in ba shi Allah ba. Kaga Annabi Nuhu wannan shine saƙon sa, Annabi Salihu shine saƙon sa, dukkan annaba da za mu ji a gaba saƙon su shine me? A bauta wa Allah shi kadai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Shine a bauta wa Allah a nisanci me? Dagutu. Sai ce me? Inni akhafu alaikum azab yawmin azim, lalle ni ina tsorata muku azaban na rana mai girma, shine ranan tashin alkiyama. Sai Allah ya ce qala al mala'u.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Yace qala al mala'u, sai al mala'u su ne manyan gari, min qaumihi, daga mutanansa, suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin ka cikin me? Dalal, bata ne bayyananne. Ma'ana suna ganin cewa annabi Nuhu ai kawai bacacce ne, gashi dai annabin Allah ne, amma su waɗannan mutanen su ne manya-manya a cikin mai gari. Kasan manya-manyan mutane suna da waɗansu abubuwa, za ka ga ko suna ji da kansu ko suna da girman kai. Amma ya ake a gane mala'u? Su wane ne mala'u? Shine idan ka je wurin taro, za ka ga wanda suke high table ɗin nan, babban taro, to su ne me? Su ne mala'u. Sauran kuma wanda ba su ba, su ne sauran, ko ba haka ba? Eh, su ne sauran mana ko? Yawwa. To in kana cikin sauran, to kaga baka cikin me? Mala'u. Amma idan kaga an ware ka, an baka wani babban kujera ka zauna, to kana cikin me? Mala'u kenan, musamman ana taro na manyan gari. Sai Allah ya ce qala ya qaumi, na'am.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Na'am, sai ya ce qala ya qaumi, sai Annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya mutane na, laysa bi dalalatun, ya ce ni babu bata tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Ma'ana yana gaya musu cewa shi fa ba ɓatacce ba ne. Ai sun sani annabawa ba a aiko su sun shekara 40. Idan za a aiko mutum bayan ya kai shekara 40, to ai ya kamata a ce dukkan mutane sun san waye shi. An fahimta? Sun san waye shi, sun san mutumin kirki ne, mai amana ne, mai kaza ne, mai kaza ne, a'a bai da amana, yana ƙarya, yana kaza, duk sun sani ai tunda ya shekara nawa? 40. Amma sai ka ga annabawa babu wani mutumin da ya fi kowane annabi kirki a cikin al'ummarsa. To amma suna ganin cewa mutanen kirki ne, amma idan sun zo sun ce musu su bi Allah, su daina bautan wannan gumakan, sai su fara ce musu su ɓatattu ne, su ce ai mahaukata ne, su ce ma bokaye ne, su ce kaza, haka za su yi ta faɗan waɗansu maganganu. Shi yasa ana cewa, malamai suna cewa babu wani annabi wanda aka fi da shi kamar Annabi Nuhu, in ba dai annabin da aka kashe shi ba. To shine yana gaya musu walakin ni rasul, ni fa manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai, ku bi ni sai ku tsira. Sai ya ce mi? Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلموا من الله ما لا تعلمون.
Yace uballighukum risalati rabbi, ina aika muku saƙon ubangijina, wa ansahu lakum, ina muku nasiha, wa alamu min Allah ma la ta'lamuna, kuma ni game da Allah na san abin da ku ba ku sani ba. Annabi Nuhu yake ce musu uballighukum risalati rabbi, ni ba wai na zo muku da saƙo na ba ne, ba cewa ne ku cika mun gidana da abinci ba, ba cewa ne ku saya mun abun hawa ba, ba cewa ne ku mun kaza ba, ban ce ku aurar mun da ya ba. Abin da nace kawai shine ku bi Allah, ku bar wannan abin da kuke bautawa na gumaka. Wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha ne, ku bi Allah, ku bar abin da baya so. Ina tausaya muku ne saboda me? Kada ku je ku shiga wuta. Sai ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san abu game da Allah wanda ku ba ku sani ba.
Shi annabi ne, Allah ya aiko shi wurin mutane, ya san waye Allah, ya san Allah yana da aljanna, ya san Allah yana da me, yana da wuta, ya san Allah yana da daman ya ƙona mutane a wuta. A matsayinsa na annabi yana tausaya musu, kar Allah subhanahu wataala ya kama su me da wuta. Shi yasa yake kiran su, yake musu me, yake musu wa'azi. Sai Allah ya ce je gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتبتغوا ولعلكم ترحمون.
Litattaqu.
ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wataala ya ce awa'ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, ne shin mamaki kuke dan wani dan ambato ya zo muku daga Ubangijinku, ma'ana wannan annabin ya zo muku daga Ubangijinku, liyunzirakum, dan yayi muku gargaɗi, walitattaqu, kuma ya gaya muku cewa ku kiyaye dokan Allah, wala'allakum turhamun. Ce ai wataƙila idan kuka yi wannan din la'allakum turhamun, za ku iya samun me, za ku iya samun a tausayi, za a iya jin kanku, a ji tausayinku. Ma'ana me abun mamaki? Shin mamaki kuke yi dan Allah ya aiko muku wani annabi daga cikinku wanda zai dinga muku gargaɗi yana gaya muku gaskiya? To shin wa kuke so a aiko muku? Mala'ika? Dan an aiko mala'ika za ku iya ne? Ba za ku iya ba. Liyunzirakum, dan ya dinga muku gargaɗi yana kiran ku dare da rana. Annabi Nuhu san da ya shekara 950 yana kiran mutanensa. Alfa sanatin illa 50 aman, a cikin shekara 1000 shekara 50 ne kawai yayi, shekara 950 wa'azi yake, amma mutane kaɗan ne suka bi, ɗan kaɗan. Amma yanzu kai kayi wa'azi, ka ɗan yi wa'azinka na shekara 5 ba a amsa ba, kana cewa za ka bar ma wa'azi. Wai me yasa mutane wai ba sa ganewa, sun ƙi fahimta, sun ƙi bi? To ya dama mutane kan ai ba don su za ka yi wa, za ka yi ta wa'azinka ne. Kaman sha'a falyu'min, wa man sha'a min falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Kai ba naka ko kai ta wa'azi ba ne, aka yi ne wanda Allah ya shirye shi kenan ya shirye, wanda bai shirye kuma ba aka yi shirye da shi ba. Mutum ɗaya ma in zai shiryu, alhamdulillah. Allah ce fakazzabu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما أمين.
Allah ce fakazzabu, sai suka karyata shi, fa anjaynahu, sai muka tsiratar da shi, walladina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, kuma muka nutsar da alladhina kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin, innahum kanu qauman amin, sun kasance waɗansu mutane ne makantattu. Allah subhanahu wata'ala ce fakazzabuhu, sai suka karyata annabi Nuhu. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, amma daga ƙarshe sai mutane suka me, suka ƙaryata shi. Wa qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara. Annabi Nuhu ya kira su su bauta wa Allah, su bar bautan gumaka, amma sai suka dinga bin wanda me dukiyansa da 'ya'yansa suka zamto ba za su amfane shi ba, sai dai ya zamto masa asara. Kaga kenan sun dinga bin masu kuɗin su kenan, mala'unsu. Sai zamto mutane suna yin asara da rayuwarsu ta hanya guda biyu, shine ko dai su yi asara ta dukiyansu ko kuma su yi asara ta dalilin mai 'ya'yansu. Ashe mutum zai iya shiga wuta dalilin dukiyarsa, kamar yadda mutum zai iya shiga wuta dalilin mai 'ya'yansa. Dukiya, Allah ya baka dukiya, sai ka dinga girman kai, ka dinga jiji da kai. To wannan girman kan da mutum yake sai yayi sanadin shigansa wuta. An ba shi kuɗin ba, ba zai yi me, ba zai yi girman kan ba. ‘Ya'ya suna sa mutum shi ma ya faɗa cikin wutan jahannama. Dalilin me yasa? Saboda shi ma ɗa yana iya sa mutum ya yi girman kai. Ta yaya ne ɗa zai sa mutum ya yi girman kai? Shi ne ya ƙi gaskiya saboda me? Saboda ɗansa. Kamar yadda zai ƙi gaskiya saboda me? Kuɗinsa.
Za a iya gaya masa gaskiya akan ɗansa, sai maka ɗanka abin da yake yi kaza bai dace ba, amma kuma sai ya ƙi karɓan wannan gaskiyan. To kaga kuma Annabi ya ce girman kai shine mai ƙin gaskiya. To kaga kuma an ce mai girman kai ko da misƙala zarratin ne ba zai mai shiga aljanna. Mutane da yawa suna haka, su karɓan gaskiya saboda dukiya ko kuma su ƙi karɓan gaskiya saboda 'ya'ya. Musamman a wannan zamanin nan, zamani ne wanda mai mutane suke bautan 'ya'yansu, ta yaya kuma mutane suke bautan kuɗinsu. Ai akwai dama Abdul Dinar, aka ce ta isa Abdul Dinar ko bawon dukiya ya lalace, shi kawai damuwansa dukiyarsa, duk abin da dukiyarsa take a kanta zai yi, zai iya faɗa da kowa, zai iya saɓa wa kowa saboda me? Dukiyarsa. Haka kuma wani ma zai saɓa da kowa akan me? Ɗansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarshen duniya an talidal amatu rabbataha, shine kuyanga za ta zo tana haifan uwar gijiyanta, shine ɗa, uba zai zo yana jin tsoron me? Ɗansa. Ai kaga duniya ta lalace, a ce wai uba ne yake, uba ko uwa suna tsoron 'ya'yansu. Yanzu ba a yi ne? Ai an zo lokacin ɗanka ka haife shi, ka biya masa kuɗin makaranta, ka dafa masa abinci, ya ci abinci, ka ce je islamiyya, ce ba zai je ba, kuma ya zo ya ci gaba da kwanciya a gida. ‘Yarka ka yi mata komai, ka ce ta yi kaza, ita ma ta ce ba za ta yi ba, kuma kana tsoron ɓacin ranta ko kana tsoron ɓacin ransa. Wannan fa shine abin da yake faruwa. So da al'umma dole sai ta dawo ta koma irin abin da ya gyara da, shine zai gyara abin da yanzu. Ɗanka wani bai isa ya yi masa faɗawa ya dake shi ba. Yanzu maƙwabci idan ya daki ɗansa, shi kenan masifa ya faru. Kuma fa shi wannan maƙwabcin, shi ma fa maƙwabcinsa fa ya dake shi lokacin da yake yaro. Ba wanda zai ce, yana da wahala ka ce wai maƙwabcinka wai bai dake ka ba, wai babbanka wai bai dake ka ba, wai kawunka wai bai dake ka ba, wai yayanka wai bai dake ka ba. Amma yanzu babba bai isa ya daki ɗan ƙaninsa ko ɗan wansa ba, yana tsoro. Maƙwabci bai isa ya daki ɗan maƙwabcinsa ba, yana ganin sa yana laifi, yana tsoro, saboda la'alla akan wannan har police station za a iya kai shi. Kai lalacewan ma, ka je ka makarantunmu na zamani, a makarantun boko malami yanzu bai isa ya daki ɗa ba, ɗan makaranta ba. Ka zana ɗa a private schools ɗin yanzu, ai shi kenan an kore ka. Allah ka bar aikin kenan. Ɗa fa, na taɓa yin karantarwa a wani private school. Ina shiga cikin ajin, saƙon da aka fara gaya mun shine yan primary 4, wata ce, "Malam, kana duka?" Na ce, "Eh, ina duka." Ta ce mun, "To idan kuwa ka dake mu, to ko koranka za a yi a makarantar nan." Ta ce kuma, "Wallahi in baka dake mu ba, mu kuma ba za mu barka ka yi abin da ya kawo ka ba. So in kuma baka yi abin da ya kawo kan ba, shi ma kuma me koran kan ba za a yi." Kaga an sa ka tsaka mai wuya. Yarinya yar primary 4, wasu sun san ba a dukansu. Bai fi sati ba sai aka zo ana irin abin da ya shafi irin duty ɗin aka ce kula da yara za su ci abinci. Ina kallon wata yarinya, ita ma ko irin primary 4 ɗin ne ko 3, ta ɗauko irin Fanta ɗin nan ko Coke, ta kaɗa shi haka. Na sa fararen kaya sol. Kawai yarinya ne ta kama ta ce, "Malam, buɗe mu." To Allah ya taimake ni, ba dan ina da karama ba fa. Allah ya sa na ganta saboda take kaɗa abun. Sai na ce mata, "To ai ke kin kaɗa abun, ai yanzu ya jijjiga, ki bari bari ya ɗan sha." Sai ta yi dariya, ta ce, "Malam, na daɗe ban yi dariya ba, nake so na yi dariya." Wai ɗalibi ne take gaya wa malami haka, wai ya daɗe bai yi dariya ba, yake take so ta yi dariya. Ma'ana ya ɓata min kaya, ta yi dariya, abokanta ma ƙawayenta su yi dariya, shikenan a kira ni a ofis, a kira su, a musu faɗa, shikenan. Wannan fa shine malami fa mai tarbiyyantar da mutane. Ka gani, wani ya ce suna ganin abubuwa da yawa. Zaka ga abubuwa da yawa in dai kana karantarwa. Ka je ka ga ɗanka, ba za ka taɓa sanin halin ɗanka ba sai ka je makarantarsu za ka gane waye shi.
Kaga irin halayen da suke yi wa malamansu. Kai, akwai yarinyar da nace in primary six, nace Malam Mahmud ɗin nan fa abokina, tace malam ƙarya kake. Nace je ki tambaye wani Malam Mahmud fa damu nan Malam Mahmud. Nace mai waƙan Sunna TV. Tace kai malam ƙarya yake. Yanzu da Allah ne yanzu a gidana yaro zai ce ƙarya nake. Nace je ki tambaye wane. Ta same ta ce malam wane wai wane waye wane ka ce abokin wane ne. Ashe malam gaskiya ne. To tana faɗa. You see ba. To haka fa yaran mu fa suke fa. Wannan fa shine tarbiyyar da ake ciki. Idan ka da kiɗa matsala ne. Ina jin wani malami ke cewa ya da kiɗan Islamiyya a Maiduguri, ya daki 'yar Islamiyya ko ɗan Islamiyya, ya ce a prison ya kwana, a police station ya kwana. Ya ce DPO ne yake cewa yanzu ga amanan matan lalacewar ta yi. Yanzu malamin Ƙur'ani nasu na addinin su ba fa musulmi ba ne. Ita malamin su na Ƙur'ani shine suka daka, shine suka kawo suka rufe shi saboda waya da yaro. Bayan mun ce ai ta dukan yara ba, amma dai akwai dukan da dan an daki yaro, waye ba a dake shi ba? Duk ba a dake mu ba ne. Duka bayana ina an dake ni. Wannan ina addu'a wannan suka dake ni, Allah ya saka musu da alheri.
Haka ne.
La'alla da ba a dake ni ba, ba zan yi wannan karatun ba. Ha, ai maganan gaskiya gaskiya ne.
Gaskiya ne tabbas.
To amma zamani ya zo kowa malami fa na university yake cewa, yake rubutu, yake cewa a private university a wani makaranta ya faɗa, ya ce yarinya ce fa yana cikin aji kawai sai ta shigo ta ɗayan ƙofa, sai ya ji kas tas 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 tana irin tafiya tana waye ɗin nan. Ya ji ƙara duk ajin ya yi shiru. Kawai tana zuwa ta ce masa ko hayi ko menene, kawai sai ya jawo shi, kawai sai ya fara kwatalan yarinya, ya yi mata kaca-kaca. Kawai da daddare sai ya ji wayan uwar yarinyar tana cewa idan yarsa ta mutu za su kai ƙaran shi. Wai yar wai da ya bincika ashe yar wai da tun da ya mata wani abu take kuka har ta koma aka zo aka ɗauke ta a gida. Wai wannan ɗin ya sanadiyan zuwan ta asibiti. Wai saboda wai an mata faɗa, wai faɗa ma ba a yi ma yara fa yanzu faɗa. Wai irin lalacewa ne wannan faɗa fa, ba ma dukan ba, kaga an dawo inda dukan ne yanzu an dawo faɗa ma. Wai ɗanka ba za ka masa faɗa ba, sai dai a dinga bin yaro. Wallahi ka je Abuja za ka gani irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, shine yake zuwa wurin. Wani aboki yana karantarwa a Ƙur'ani a ƙasashen Larabawa, ya zo zai doki wani yaro, yaro ce wallahi wallahi shek talla'tu thalatha wallahi. Wai ya kori malamai uku da suka dake shi, kaga sai fasa dukan. A to ta zai dukan? Ya ce masa ya kori uku. To shine fa wanda muke cikin yanzu. Waye zai gaya mu wani gaskiya? In dai duka za mu ce ƴaƴanmu ba za a musu faɗa ba, ba za a dake su ba, ba za a musu kaza ba. To a tarbiyyar yayanmu akwai matsala. Wani yana cewa laulal makhafata ma qara'u wa ma katabu, laulal muallimu kana an-nasu bainahum shabahal baha'ima la ilmu wala adabu. Yake cewa wallahi da ba dan malami ba, yake cewa laulal makhafata, ya ce da ba dan tsoro ba fa da ba mu yi karatu ba, da ba mu iya rubutu ba. Yace laulal muallimu kana an-nasu bainahum shabahal baha'ima, da ba dan malami ba da mutane sun zama kaman dabbobi, kowa rayuwar dabba zai dinga. Yace kuma dukan da aka yi an dake mu amma yanzu babu shi. Yace amma al-ilmu yabqa, ya ce amma ilimin da ladabin yana nan muna tare da shi, amma dukan kuma yanzu mun daina jin zafin. Ba wai an ce ai ta dukan yara kaman waye ba, amma dai ai akwai bulalan da za a yi, ya za a ce yaro wai ce ba za a dake shi ba. Yanzu ni zan maka koyarwa makaranta ne. An yi ma na wancan malamin ne da ce ya koma Abuja ya daina makaranta, ya daina koyarwa. Yaushe za ka bari yara zuciyarka ta mutu? Ai mutuwar zuciya ce. Saboda haka malamin makaranta da shugabannin makaranta su tsaya su san mutuncin malamai, kar su duba abin da ake ba su na yara. Wannan duka mai karewa ne. Allah ya gyara mana al'ummarmu, Allah ya gyara mana 'ya'yanmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin 'ya'yanmu, mu fi ƙarfin gidajenmu, mu yi tarbiyyar yaranmu. Allah ka sa ya zamto idan aka kawo mana kukan yaranmu, Allah ka ba mu ikon karɓan wannan abu. Allah kada ka rufe mana ido mu kasa karɓan gaskiya. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ran da ɗa yana gudun ubansa, uba yana gudun me? Yana gudun ɗa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ɗanka ba zai maka amfani ba, Dukiya ba za ta maka mai amfani ba sai ka je da zuciya mai kyau. Allah ka samu je da zuciya mai kyau. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka jikan iyayenmu. Allah ka yafe wa iyayenmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala. Na'am. Karamakallahu.
Allah saka da
Amin. Na gajiya. Ya aiki. Assalamu.